Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Hakika duniya ba komai ba ce, dukkan kuma wanda ya ɗauki duniya da faɗi, kuma ya ɗauki duniya tamkar madawwama, to hakika yana cikin wahala. Domin dai shi misalai a kodayaushe faruwa suke a wannan duniyar domin su zama aya ko izina gare mu. A kodayaushe za mu iya cewa kukan kurciya jawabi ne, amma ma'abota hankali kaɗai ke ganewa. Ko manya daga cikinmu suna kafa mana misalai ne domin su ankarar da mu wato shekaru ko kuma wa'adin da mu ba mu riga mun riska ba. Wannan dai babban attajiri kenan, Alhaji Aminu Ɗantata, wanda aka fi sani da Alhaji Alhassan ko kuma Alhaji Aminu Ɗantata a jihar Kano, wanda dai kowa ya sani attajiri ne kuma ƙosasshen mai kuɗi, fitaccen mai kuɗi kuma gogagge na rayuwar duniya, wanda mahaifi yake ko kuma mu ce uba a gurin Aliko Dangote, wanda idan kuka duba wato Hajiya Mariya Alhassan Ɗantata da shi ɗin ya da ƙanwa suke. Yanzu dai za mu ce yana da shekaru 92 zuwa da huɗu a duniya, wanda yanzu haka ya yi wasu kalamai da ya tashi hankalin mutane da yawa, wanda ya ce a yanzu yadda yake ba fa ya jin daɗin wannan duniya, asali ma shi a takure yake. Ya kuma kafa misalai da ce dukkanin abokanansa sa'o'insa yau dukkaninsu ba sa raye. Fatan da yake shine ya cika da imani ya je tarar da shauran 'yan uwansa abokanansa da suka yi rayuwa ta ƙuruciya, domin dai abin da shi kawai yake jira kenan a wannan rayuwar. Amma da kuɗi da dukiya da duk abin da ya tara bai fa jin daɗin wannan duniyar sam-sam. Idan har al'umma za su iya imani da cewa samun kuɗi ta kowace hanya a duniya shine kwanciyar hankali da jin daɗin duniya, samun kadarori da samun dukkan wasu abubuwa da za su sa ka kece raini, ya zama duniya tana magana a kanka wajen tara dukiya, ana ƙirga ka wajen fitattun masu kuɗi na duniya, shine abin da kake taƙama. Ya zamto cewa dukkan wata alfarma kana da ita, ya tabbatar cewa dukkan wasu manya suna biyayya gare ka, suna kuma rusuna maka. Ya zamto cewa kana kyauta da dukkan adadin kuɗin da ka ga dama ba tare da ka yi gizo ko tattalin arzikinka ya girgiza ba. To wannan shine abin da mutane suka ɗauka jin daɗin duniya, wanda babu wani abu da zai zo ya riske ka na rayuwar duniya na kashe kuɗi ba tare da kai ka yi abin da ya fi ƙarfinsa ba. To wasu haka suka ɗauka, amma fa wannan aya da hadisi za mu iya cewa mabayyana ne, domin dai wannan fitaccen attajiri dattijo mai shekaru 92 zuwa da huɗu a duniya ya tabbatar da wannan maganar ba haka take ba, domin dai duk wannan abin da muka lissafa muka wasafa, wannan dattijon dai Allah ya hore masa su kuma ya mallaki duk abin da zai mallaka. Domin dai Aliko Dangote mai kuɗin Afirka za a ce ɗa ne a gurinsa, daga kuma danginsa ya fito, wanda kuma dama idan ba a manta ba mahaifinsa, wanda za mu ce Allah ya ji kanshi da rahama, shine wanda ya riƙe kusan wato mai kuɗin Afirka baki ɗaya, kamar dai cewa Aliko Dangote gado ya yi. Don haka a wannan taƙi ne muke so jama'a su sani kalamansa na cewa wato ga dukiyar amma bai jin daɗin wannan duniyar, abin da yake jira ranar komawarsa ga Ubangijinsa ya kuma cika da imani shine fatansa, domin ya ce wannan duniyar a zaman lalura yake. A wata hira da aka tattauna da shi da Freedom Radio da kuma shauran kafafen yaɗa labarai. A wata ziyara ta musamman da mataimakin shugaban ƙasa a jam'iyyar APC, wato dai His Excellency Kashim Shettima ya kai masa a bisa wakilci ko kuma a bisa jagorancin gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda ya furta wannan kalamai, wanda daga bisani ya ce musu shi ba sa buƙatar komi a gurin kowa, kuma ya ce idan fa sun aikata wani abu wanda bai ji daɗi ba to ya yafe musu, shi ma duk wanda ya aikata masa wani abu mai daɗi ko mara daɗi har ga Allah ya yafe masa. Kazalika ya ce domin duniyar nan ba komi ba ce, duk sa'anninsa sun riga mu gidan gaskiya. Don haka burinsa a yanzu bai wuce yadda zai tarar da Allah da kuma ma'aikinsa lami lafiya ba A ƙiyama.